Gaya mata. Ki mata karatun ta natsu ta san cewa wannan al'amari daga Allah ne, haka kuma Allah ya shirya. Wani fa baya auren matar wani, haka kuma wata ba ta auren mijin wata, ba zai yiwu ba. Ina so ki zauna da ita ki nuna mata, ki kwantar da hankalinta. Yanzu ga kanwata nan wurin Nana, yanzu idan masu neman Nana suka zo shi kenan sai in ce a'a na fasa auren Nana sai na aurar da ita. Kin ga wani abin da ba zai yiwu ba ne ba ai. Saboda haka shine nake nuna maki. Ki zauna da ita ku yi wannan magana. Kawai shine zance.
To haka ne malam, wato dai yarinyar nan gaskiya ba za a ce ba ta da manema ba. Akwai samari daban-daban suna zuwa wajenta. Amma kusan duk wanda izo so ɗaya ba fa ya ƙara dawowa. Na rasa dalili ko korarsu take yi ko kuma dai wani abun ne, Allahu a'lamu. To amma ina son in mata magana sai na ga a'a, gwaran ɗan bata lokaci tukunna mu ga abin da yake nan.
Magana ku ce ke da ita, ai ke ce uwarta. Yawwa, gara ki gaya mata ta san abin da ake ciki. Wannan shine magana.
Insha Allah zan zaunar da ita zan gaya mata.
Kin gane ai? Shine magana. Shine zance.
Ah, Amina. Dare kan gare dama talaka yana ganin ku ikon Allah.
Ai kai zan faɗa ma haka ba ka guje mu ba?
Wallahi Amina ba zaba gudan ku ne ba. Tun da Allah ya ɗauki ran Amini na wanda na muka shaƙo da shi tun muna yara muka taso gaba ɗaya zaman garin nan na dubu na gaba na ba ne ba. Na koma can wani gari ina sana'ata kuma Allah ya taimake ni na game da abokin mai gida na arziki. Wallahi ina samun alkhairi duk a cikin biranen garin nan babu birnin da baya aike na an kai mai kaya kuma wallahi ina samun karuwa a gurinsa.
Allah sarki. Ni ma dai wallahi dai rashin inda zan ina da inda zan da tuni na bar nan garin wallahi. Kawai dai ka san rayuwar ƴa mace da namiji ba ɗaya ba ne ba.
Wallahi haka ne.
To, an taya kamar Ubangijin Allah ya ci gaba da ba da sa'a.
Amin amin, nagode. Wai da Allah ina kanwar nan kanwar kina na?
Tana nan.
To shikenan in kin je gida ki ce ina gaishe da ita.
To. Ko dai akwai wani abin ne.
To shikenan yanzu dai tunda kin riga kin gane komai na kama kafa da ke.
Yawa.
Amina, ki sani cewa fa mai ƙaunar ki shine zai gaya miki gaskiya. Kuma kin tabbatar da cewa ni mahaifiyarki ni mai ƙaunar ki ce. Duk wani wanda zai gwada miki soyayya bayana ne. Haba Amina, wata 7 fa ba kwana 7 ba ne. Ce ki zauna kullum magana ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Yau fa in aka wayi gari, yau fa in Aminu ne aka wayi gari kin mutu fa ba zai taɓa ɗiban kwana 7 nan fa wata 7 yana zaman jiran ki ba fa. Tuni zai je ya samu wata basu daidaita yayi aure. Amma ke har yanzu kin tsangwami ranki kin ki ki bar mutane su huta, ke baki huta ba wani ma bai huta ba. Haba Amina.
Mama, ba wai na kasa cire Aminu a raina ba ne ko na kasa haƙuri da shi ko wani abun ba. Kawai dai na gagara samun wanda zai maye gurbin Aminu ne.
Kin rasa wanda zai maye gurbin sa ba sai kin haƙura kin saurari samarin ba sannan za ki samu wanda ya maye gurbin shi. Kika san tanadin da Ubangiji ya miki? Ta iya yiwa ya baki mutumin da yake kaman Aminu, ta iya yiwa ya baki mutumin da yake zai miki hidima fiye da abin da Aminu ya miki. To amma kin ki ki kwantar da hankalinki. Haba Amina. Yanzu haka zancen da ake yi mahaifinki ya hana Nana aure saboda baya so ya aurar da Nana kina nan a zaune kuma ta samu wanda take so kirikiri ya hana. To me zai sa ki tsangwami kanki mu ma ki tsangwame mu? Haba Amina. Ko mu dai muka mutu iyakacin abin da zaki kenan. Kawai ki zauna kina ta faman wahalar da kanki. Ai sai ki je ki ta yi. Ki ta yi Allah ya baki sa'a kar ki daina. Ki je ki ta yi. In kin ga dama ma ki bi shi ku tafi tare tunda ba za ki iya haƙuri da kaddarar da Allah ya dora miki ba. Bi shi ku mutu tare. Ba wannan wace irin masifa ce. Amina ko mu muka mutu iya abin da za ki yi kenan. Bare wani Aminu. Haba da Allah. Ai mutum ba tawakkali? A'a. Wace irin fitina ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Amina, Me yake faruwa ne wannan kuka haka? Dan Allah dan Annabi ki shiru ki gaya min me yake faruwa. Amina, tashi ki gani, tashi, tashi ki gaya min. Tashi ki gaya min me ya faru, me yake faruwa?
Mama, na shiga uku.
A'a, ba ki shiga uku ba. Ba shiga uku. Ya aka yi?
Mama, ni ki ga mini ko shekara bai da rasuwa ba, amma mutane sun fara haɗa ni da iyayena.
Amina, kin ga, ki shiru ki ji. Ba wai haɗa ki ake da iyayenki ba. Kina ji ko? Ba haɗa ki ake da su ba. Magana ce ta gaskiya. Amina, za ki zauna baki aure ba ne? Aminu Allah ya ɗauki ransa, wanda ya fi mu son shi ya ɗauke shi. Kuma shi kenan sai ki zauna ba za ki aure ba? Wannan ba haɗi ba ne. Ko ni nan da kika ganni nan ne mahaifiyar Aminu. Na haƙura. Na haƙura. Na bar wa Allah ikonsa. To ke ma ki yi haƙuri. Duk wanda ya fito ki aurenki, kar ki ɗauka cewa iyayenki ba sa son ki ne suka ce ki fito da miji ki aure. Ba wanda zai haɗa ki da iyayenki. Gaskiya suke gaya miki. Ki yi haƙuri, wanda duk ya fito na gari ki aurenki. Haka Allah ya so. Ko? To tunda Allah ya so haka ɗin, ya zami da ikon Allah? Mu ma fa ba mu wuce hakan ba.
To mama, na gode, zan yi kamar yadda kika ce.
Ki yi biyayya da iyaye. Kin ji ko? Ki mai haƙuri. Haba. Shi ma Aminu ai zai fi son a ce kin yi auren. Yi haƙuri, kin ji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aminatu.
Na'am mama.
Kin dawo?
Mama.
Na'am.
Ki haƙuri. Insha ma Allah rabbi zan yi amfani da abin da kika faɗa min ɗazu.
To alhamdulillah Amina. Tunda har Allah ya sa kin fahimci abin da nake nufi kuma za ki bi. To ba laifi, ba komai ya wuce. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wa alaikum salam.
Nana kuma? Bara da yanzu yanzu ko kuma waye ne?
To abinci ne ba za ki rufe haka za ki bar shi a buɗe?
Bashi nan kawai.